Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Zan so in ji yadda kake kallon makomar jam'iyyar ku ta APC a Tsafe inda ka fito. La'akari da cewa ko wanda ke riƙe da kujerar yanzu, mataimakin kakakin majalisar dokoki na jihar Zamfara, wanda shi an mutum na huɗu in series yanzu ga tsarin shugabanci. Jama'a fa na zargin cewa ya disconnecting kai ne da mutane, baya sauraron mutane, baya mu'amala ta siyasa da mutane. Kuma a godogon da ake muku cewa an baku mukamin commissioners har guda huɗu a Tsafe da special advisors da masu manyan manyan mukaman gwamnati, ana ganin yan kalilan cikin masu mukaman ga adda amfani ga jama'a. Ya kuke kallon makoma ita ga siyasa, la'akari da cewa kuna godogon cewa Tsafe an muku laihi kala daban-daban a cikin jam'iyyar nan?
To, alhamdulillahi, shi wanda ka ce yana kan kujera, shi deputy speaker,
shi deputy speaker, Sabo Yankuzo,
Allah ya kawo shi wannan kujera da yake kai, hasali ma wani aka zaɓa ba shi ba, amma Allah ya ga dama cikin iyawar shi ya bashi, ya kawo shi.
ya bashi,
To kuma kaga su jama'ar da yake wakilta, kai ka faɗi yanzu jama'a da yawa.
Raɗe raɗin da muke ji.
Yawwa, jama'a.
Tunda ka gani ba can, amma dai maganganun da ke yawo.
Raɗe-raɗin da Ai dai suna yawo ko?
Kwarai ku.
To kaga su suka faɗi, kuma mu muna gani abinda ba a sa ka ba, ba ka shiga cikin shi, illa mu tun kayan a zo yanzu mun ba da shawarwari abin da ya kamata a yi, kuma har yanzu ɗin tunda garinmu guda da shi, kuma in zai zama gwamna ni ba abin da ya dame ni da shi, saboda ana gwamna Sokoto, Abuja, waye da sauransu, bai hana ban samu komi gare shi ba, kuma bai hana in yi
hulɗa ba, kuma ka taimaki mutane.
Kuma in ba yanzu ba, gwamnonin duk da aka yi ma ni ba kusa da su nake ba, ina faɗa maka, amma kuma Allah shi ya ga dama ya kawo ni matsayin da nake kai yanzu, nake yanda abin da nake. Amma dai yana da kyau a ce mutum ka samu dama ka yi amfani da ita. Yau ko da a ce, na baka misali ya Sardauna, ko da a ce ka yi mulki ko ka jagoranci jama'a, a ce ka sauka, ko da mu'amala ce mai kyau ce ka yi da su, wadda baiwa a ce mahi yawan jama'a suna ƙorafi a kanka.
Kwarai ku.
Sannan yanzu zaɓe ake tunkara, ina tabbata maka da cewa mutane sun shirya hukuncin da ya kamata su yi ma dukkan kowa abin da baiwa idan ka shuka, in kana noma ka zo ka ga sauri ne ake cewa garaje shi ke sa ma ka ce ka tambayi maƙocinka me ya shuka gonar shi. In ka yi haƙuri, ka ta ka gani me aka abin nan, kuma abin da ka shuka shi za ka girba, Alhaji.
shukar za ta hita, za Ba ka shuka masara ka ce ka ga dawa.
Ka san Allah, mutane suna ɗaukar 'yan Zamfara kamar ba su waye ba. Akwai misali ga 2011, ka san talakawa su suka yi ma kansu mahita ko?
Ƙwarai ku.
To haka nan wannan gwamnatin da suke sakaci da waɗanda ya dace a ce an ba su dama ba a ba su ba, a ƙyale waɗanda su kuma ba su amfani da damar da Allah ya ba su, a ƙyale su kuma su ta tahowa. Shi in ka auna ɗan majalisa tare za a zaɓe shi da gwamna.
Ƙwarai.
Ko? Kuma gwamna shi ke ba ɗan majalisar nan dama ta yi abin da ya ga ya dace. To don haka idan ya taimaki kanshi na farko, tare da gwamna zai taimaka. Akwai mutanen da in suka zo zaɓe ba su san takardar gwamna ba, su san takardar ɗan majalisa.
Hukunci guda ne za su yi.
In suka tashi hukunci guda za su yi. To kaga in ka kula, in ɗan majalisa ya yi abun gari, to har da gwamna fa ya taimaka. Shi gwamna ya san haka, ko in ce ma ya sani.
Amma dai yana da kyau a ƙara tunatar da shi.
To ya kamata ya sani, saboda idan har a ce yau za ka tafi daga nan ka ta, na faɗa maka, ni fa in a ce zan ɗan majalisa, a ce sai na yi ma yi kamfen, mutanen mu da ke da sauƙin kai da koya wani ma gaida shi ba kawai aka ce kai daga nan shi kenan.
Ka gama da matsala.
Ballantana ɗan koya ne ka ɗan taimaka dai ya ɗe nan kwalbati ce ɗan waye. Ni tun yanzu ka je ka tambaya ka tun ban abin nan ba, kwalbati ina yin ta, hanyar ruwa ina yi. Yanzu haka ta yadda nake gani can Kano hanya, yanzu in ka je unguwar da nake Tudun Yola, akwai waɗanda Akwai ɗan kasuwar da shi kaɗai ke yin hanya.
Ƙashin kai ne.
Zai yi ta tun daga farkon shiga Tudun Yola har ta fita, shi zai yi ta, ya drainage, ya komi da kuɗin shi. To daga can na koyo, ni ma na zo ina kamantawa, kuma ban gama ba ma. Nan gaba kaɗan in Allah ya bani iko, foundation nake so in kafa wadda za ta zo ta riƙa yin wannan ayyuka, saboda yanda na ga jama'a ashe suna nan suna son mu kyauta da gaske. Malam. Kuma siyasan nan yanzu muka fara ta.
So amma yanzu shi yanzu ga yadda taka tahiya, ina so gari guda kun ka hito da shi.
Gari guda muke.
Yanzu kana ganin ga yadda yaka takun saƙa siyasa shi, kana ganin yana iya kai labari siyasance ga mu'amalar shi da mutane?
Wannan kamar shi yadda aka ce yana faɗi, Allah shi zai yi shi, kuma ba wani ya shi ba, Allah ya yi shi. To ina ga wannan hanya yake so, Allah zai yi shi ko?
Ni ina magana ai mu yi magana zahirance, abin da ya yi da hukuncin da ya kamata a mashi. Sai jam'iyyar ku guda a ku ya kamata ku tallaba shi ku kai shi, tunda kun yarda da jam'iyyar APC.
Ai ya san me ya kamata.
Ga misali, kun yarda da jam'iyyar APC ita kuke yi.
To ina zuwa.
Ka gane? So don haka ya kamata hajar da zaka je a yi talla da kai ya zan kana da natsuwa da ita.
To yanzu bari ka ji. Na ni dai daga nan, daga Tsafe, ba inda ban iya zuwa. Yan wari a duka inda na je kuma jama'a za su tare ni a yi mu'amala mai kyau. To abin da ya kamata shi ya gwada ya gani daga nan, in ya tai ba yan kusa kaɗai zai tsaya ba, ya hita ya tai yan ware ya je ɗauki ya je ina. To nan zai gane cewa zai iya cin zaɓe ko ya.
So kana son ya gwada wannan?
Eh, ko kuma shi mai girma gwamna
ya ɗauke shi su hita.
Ba ya ɗauke shi ba, mai girma gwamna abubuwa sun mai yawa, ba lalle yanzu ya je bai haɗa shi da wasu aminan shi, yaddaddin shi, su tahi su gani shi ya al'amuran suke. A gwada a gani, don ya kamata tuntuni ma a ce an yi wannan. Wuri na ƙurewa, wallahi ina gaya maka gaskiya, wuri na ƙurewa.
Subhanallah. To amma yanzu a matsayin ku na masu ruwa da tsaki ko mazaɓar ku ce, wani yunkuri kuka yi na ku zauna da shi domin a yi mahwa tuƙa ga hanci, kada al'amarin na hawa wankin hula ya kai mutane su
To ina zuwa, ni inda ni ne na tuntuni na yi matuƙa hanci. Shi mai girma gwamna zan hutar da shi, in ce ka san Allah, mai girma gwamna zan ce mai ma kwantar da hankalin shi, Tsafe ta gabas sha Allah, finish, an gama. Amma yanzu ai shi da mai girma gwamna da suka yi shawara suka ga shi ya hi cancanta. To su sun san dalilin da yasa suka yi haka nan, kuma sun san suna iya canza. Mu dai yanzu ba a sa mu ciki ba. Ko?
A ba an sa ku ciki tun da APC haka yi. APC haka yi.
APC nake, amma an baka aiki kana APC.
To ko ba a baka ba, tun da kun yarda da tsarin Abdulaziz, ai dole ku tallata shi.
Mun yadda.
Shi wanga dan majalisa.
Mun yadda, a babu nan muna sauraren shi abin da jagora zai ce. Abdulaziz fa ina gaya maka, inda a ce yanzu a ga dama kawai a ce Abdulaziz shi za a zaɓa, to kowa ma ya ci zaɓe.
Kowa ci zaɓe.
Allah. Shi Abdulaziz ai har yanzu ba amince da abubuwan da ya mana. Kuma waɗanda ya wakilan shi sun kai abubuwan da ya na alkhairi, kuma ana ganin su har yanzu.
To akwai matsala kenan.
Thunder Blows Online TV.
Thunder Blow.